Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ina muku barka da zuwa da wannan tasha ta Star Glare Hausa Academy. A yau da izinin Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi physics. A cikin wannan bidiyo za mu fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko, za mu fahimci ma'anar physics. Abu na biyu, a ƙarƙashin ma'anar physics za mu fahimci flow of energy. Bayan haka, a ƙarƙashin ma'anar flow of energy za mu fahimci transformation of energy ko kuma transfer of energy. Sannan za mu fahimci transformation of energy. Abu na uku, za mu fahimci measurement. A ƙarƙashin measurement za mu fahimci types of quantities ko kuma types of physical quantities. Sannan za mu fahimci ainihin wato fundamental physical quantity. A ƙarƙashin fundamental physical quantities za mu fahimci wayannan fundamental physical quantities guda bakwai gaba ɗayansu, sannan za mu faɗaɗa bayani insha Allah akan kowace fundamental physical quantity. Ina son mu tafi tare a cikin wannan karatu da izinin Allah. Bari mu fara da izinin Allah. Menene physics? Menene physics? What is physics? Physics, sai muka ce, is a branch of science. It's a branch of science that deals with the study of matter. It's a branch of science that deals with the study of matter, explores why and how things move, change, interact with each other, how energy flows, how energy flows and how the universe behave from the tiny atom to the largest galaxies. Wannan shine ainihin wato definition of physics da za mu iya magana a kan shi a yanzu, amma za mu yi sharhi wadatacce da izinin Allah akan menene wannan sharhi, wannan ma'ana take nufi. Na farko aka ce is a branch of science, ma'ana shi physics wani ɓangare ne na kimiyya, wani ɓangare ne na kimiyya that deals with the study of matter, wanda yake ƙoƙarin fahimtar mecece matter, wanda yake ƙoƙarin fahimtar mecece matter. Mun sani cewa an ce matter is anything, matter is anything that has mass and occupies space. Ma'ana duk abin da ka gani a duniya, in dai kana iya ganin wannan abun, ko kana iya ɗanɗana shi, ko kana iya jin shi a kunne, ko kana iya taɓa shi kai feeling ɗin shi, to wasu abubuwa ne suka yi shi. Wannan abun da ya yi shi ana ce masa atom. Shi kuma wannan atom akwai wasu ƙananan abubuwa da suka haɗu suka yi shi, muhimmansu guda uku ne: protons, electrons da neutrons. So although ba magana muke a kansu ba, amma yana da kyau a san su. So su wa'innan abubuwa guda uku, proton, neutrons, electrons, su ne suka haɗu suka samar da atom. To kuma multiple billions and millions of atoms su ne suka haɗu suka samar da duk abin da kake ji ko kake gani, duk abin da za ka iya gane shi through sense organs ɗinka guda biyar, to wannan abin is matter. To shi ne sai aka ce mana ya za mu iya gane ta? Anything that has mass. In dai abin yana da mass. A cikin fundamental quantities za mu yi magana akan mass sosai. Na yi bayani sosai akan mass da bambanci tsakanin mass da weight. So duk abin da yake da mass sannan occupies a space, ma'ana yana da wani wuri da yake iya occupying. Misali, wannan abun in na aje shi a nan is matter, saboda me? Ya tare wani space. Wannan shine ma'anar haka. So physics yana bincike akan abin da ya shafi ita wannan matter. Sa'annan yana kuma ƙara bincike akan da why and how things move, me yasa abubuwa suke motsi. Kenan physics yana wato focusing, ya maida al'amarin shi akan motion. Motion, me yasa abubuwa suke motsi? Kuma how, yaya abubuwan suke motsi? Me yasa suke motsi? Yaya suke motsi? Sannan sai aka ce mana how change. Sannan kuma yana ƙoƙarin ya gane me yasa abu yake canjawa. Wannan marker asali ba haka take ba, yaya aka yi ta dawo haka? Ya aka yi ink ɗin da ke cikinta ya koma baƙi? Me yasa? Da ba baƙi ba ne. Me yake faruwa? Wayarka da kake ɗauka, ai da ba waya ba ce, wasu abubuwa ne, ya aka yi suka canja suka zama waya? To physics yana ƙoƙarin ya binciki wannan. Interact with each other, sa'annan yaya wata matter da wata matter suke haɗuwa su yi interaction, ma'ana su yi alaƙa da juna domin su samar da wani abu. Duk abin da kake gani a duniya, wannan bai saɓa ma ƙa'ida ta addini ba ko ta Alƙur'ani, za mu riƙa kawo bayanai a irin wannan insha Allah. Duk abin da kake gani a duniya matter ce da mutane suka yi interaction suka samar da shi, haka Allah ya tsara rayuwa. How energy flows, sa'annan yake bincike yaya energy yake ainihin wato flowing. Issue na energy, issue na maganan energy, menene energy? Abin da ake nufi energy da Hausa shine kuzari. Menene energy? Kuzari. Da Turanci sun ce energy is a strength or capacity or ability to do work.
Wannan shine energy, ma'ana duk wani ƙarfi, duk wani dama da zaka, wata ɗaƙa da za ta baka dama ka yi wani abu, wannan abun shine energy. So ka ga kuzari kenan. So da haka, so energy da kuke gani yana tashi daga wani wuri ya koma wani wuri, ma'ana yana tashi daga wani body ya koma wani body. Sa'annan kuma yana wato transformation, ma'ana yana canjawa daga wani energy zuwa wani energy. Bari mu kawo misalai. Flow of energy, ma'ana canjin energy ko transformation ko transfer, yana faruwa a cikin hanyoyi guda uku, amma zan mana hanya ba bayanin hanya guda biyu. Hanya ta farko, flow of energy ko transfer of energy yana faruwa through biological system. Through biological system. Hanya ta biyu, flow of energy yana faruwa through mechanical, electrical system. Hanya ta uku, flow of energy, ma'ana conversion ko transformation, wannan shine flow of energy, ma'ana canjawa daga wani abu ya koma, daga wani nau'in energy ya koma wani energy, misali sound energy ya koma light energy, misali ne kawai na kawo, so irin haka. Sannan kuma environmental system. So bari mu yi misali a biological system. Energy yana transfer, misali mu ɗauki ciyawa ko abincin da mutum yake ci. Idan ka ɗauki ciyawa, abubuwan da suka haɗu suka samar da ciyawa, cikin ikon Allah abubuwa kaɗan daga ciki manya guda huɗu ne. Ka ga akwai ƙasa, soil, na biyu akwai hasken rana. So hasken rana ɗin nan shi ne yake ba ma ƙasa kuzari, ma'ana shi ne yake samar ma ƙasa da energy. So ina so in yi focusing akan hasken rana ɗin. So shi hasken rana shi ne yake samar ma da ainihin wato ciyawa da ainihin wato energy. Wane irin energy ne yake samar mata? Na energy da rana take samar ma ciyawa shi ne light energy. Wannan light energy ɗin, so ciyawa tana mayar da shi ta wato tana amfani da shi ne ta hanyar photosynthesis, ma'ana sai ta yi breaking ɗin shi ya zama glucose, sugar a cikinta da kuma oxygen. So wannan light energy ɗin yana nan. So idan dabba ta zo ta ci wannan ciyawar, wannan light energy ɗin sai ya yi transfer daga jikin dabbar, daga cikin ciyawar, sai ya koma jikin ita dabbar. Haka nan ma kai ma in ka ci abinci, energy da wannan abincin yake da shi, to zai canja, zai tashi daga jikin wannan abincin ya dawo jikinka. So ita ciyawa idan wannan energy ɗin, light energy, sai ya koma jikin dabba, kun ga an samu transfer of energy kenan. Sa'annan wannan hakan har yanzu ana samun transformation of energy, saboda shi wannan energy ɗin da ya koma cikin jikin dabba sai ya koma chemical energy wanda zai bata dama ta ci, ta yi aiki, ta yi kuzari. Ina fata an fahimta. So wannan shine misali na farko wanda ainihin wato energy yake tashi daga jikin wata, daga wani jiki, daga wani object ya koma wani object. Hanya ta biyu shine mechanical and electrical system. Misali, ɗauki injin mota. Injin mota mun sani baya iya yin wani abu sai ka sa mai fetur. So wannan fetur ɗin, wasu muhimman atoms guda biyu ko kuma muhimman elements guda biyu su ne suka haɗu suka samar da shi. Wa'innan atoms guda biyu ko kuma wa'innan element guda biyu su ne hydrogen da carbon, su ne suka yi bonding. Za mu yi magana akan chemical bonding a darussa na chemistry, amma kaɗan daga cikin abin da za mu iya cewa a chemical bonding shine A duk lokacin da wani atom, misali bari mu ɗauki ruwa da muke sha, wannan ruwa da muke sha akwai hydrogen, akwai oxygen. So hydrogen ɗin nan, wani hydrogen sai ya zo sai suka haɗu, sai suka haɗe da oxygen, sai suka samar da ruwa da muke sha, shine H2O, water molecule. So yaya aka yi suka yi wannan bonding ɗin? Hydrogen ɗin nan ya aka yi ya haɗe da wannan? Yadda aka yi shine hydrogen ɗin nan ya canja tsarin shi saboda haɗuwar shi da oxygen. Both oxygen da hydrogen duka sun canja tsarin su. So duk lokacin da aka samu wani atom ya zo ya haɗu da wani atom domin su samar da wani molecule ko kuma wani compound, to tsarin wa'innan atoms ɗin yana canjawa. So ta hanyar wannan tsarin kuma sai su haifar da wannan tsarin, sai ya haifar da wani energy wanda ake ce ma potential energy. Potential energy. So wannan potential energy, energy ne da yake ajiyayye. Energy ne ajiyayye. To wannan energy a duk lokacin da, ma'ana ajiyayye wanda yana cikin jikin wa'innan abubuwan wa'inda suka samar da shi. So shi fetur, hydrogen da oxygen da suka haɗu sai suka samar da potential energy a cikinsu. Wannan energy ɗin yana nan a cikinsu. So da haka lokacin da mota ka zuba mata fetur, aikin injin na mota shine ya ɗauko wannan fetur ɗin. In ya ɗauko fetur ɗin, energy ɗin da ke cikin wannan fetur ɗin sai ya canja shi zuwa mechanical energy. Ina fata an gane. So idan ya canja shi zuwa mechanical energy, shikenan sai motar sai ta samu damar yin tafiya, wanda ke ba ma tayoyin mota yin tafiya. So kun ga wannan shine ainihin wato hanyar flow of energy. Ina fata an gane. So physics yana bincike a cikin wannan. Amma bari in ba ku wani misali. A cikin Alƙur'ani mai girma, kun san Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha?" Me yasa mutane ba sa reasoning, ba sa reflecting a cikin ayoyin Ƙur'ani? Eh, gaskiya ne, Alƙur'ani ba littafi ne na science ba kai tsaye, amma littafi ne na signs. Ma'ana signs, alamomi, isharori da suke nuna wasu abubuwa wanda in aka yi reflection za a gano dubban al'amura na science. Akwai wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma, ayoyin suna da yawa amma ɗaya zan ɗauka. Akwai wata aya a Suratul Waqi'a. Wannan ayar tana maganan transfer of energy, heat energy, mechanical energy, sorry, chemical energy ya koma thermal energy. Wace aya ce? A rubuta mini a comment section. Kowa ya je ya yi tunanin wace aya. Sannan akwai hadisi guda ɗaya, shi ma hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, yana magana akan transfer ko transformation of energy a logical connection, a logically abin da yake magana kenan. Wani hadisi ne? Ka je ka yi tunani wani hadisi ne. Hadisi ne da yake magana akan halitta. So na baka wannan, a rubuta min a comment section mu ji. So da haka ina kuma sanar da ku cewa, okay, a nan nake sanar da ku cewa videos ɗin a wannan chapter ɗin, bayanan da na yi a farkon bidiyo na abin da chapter ɗin ta ƙunsa, na karkasa bidiyo ɗin zuwa parts, part 1, 2, 3 haka. So amma na haɗa duka wa'innan karatun gaba ɗaya a cikin PDF wanda na yi shi a harshe na Hausa da rubutu mai kyau da zane da illustration na hotuna, da duk inda yake buƙatar a yi bayani an yi bayanin shi. Zan haɗa link ɗin wannan PDF a cikin description na wannan video. Wanda yake buƙata sai ya bibiya, ya bi links ɗin saboda ya je ya samu wannan video ɗin. Ina godiya sosai. Ku yi subscribing, ku yi sharing, sa'annan ku kuma danna ƙararrawa domin samun sauran videos ɗinmu. Muna godiya. Fajazakumullahu Anna wa an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khaira.